Ma'anar shaida Muhammad manzon Allah ne. Don kana ta haɗin Muhammadu bawan Allah ne, manzon shi ne. Amma in an ce ma manzon Allah ya ce, sai ka ce mazhaba ku an ce, malam, ka samu matsala wallahi. An samu matsala. In ana gaya maka cewa ga yadda manzon Allah yake kaza, kana magana to ku gidanku kaza ake yi, ba ibada kake yi ba. Shaidar ka ta cewa ka shaida Muhammadu manzon Allah ne, akwai matsala. Tun da ka yadda ɗan aiken Allah ne, to yanzu Allah zaka bauta mako? To ya ɗan aiken ya kawo sako? Haka ake yi. Kai kanka ka sani ba yadda za a yi yanzu a zo ma da ɗan aiki a ce gwamna ya ce in je da kai, ka ce mai ta tafiya ka gani nan zuwa. Wallahi in ya wuce baka da hanya ta shiga gidan gwamna, baka isa wurin gwamna, kai ba za a barin ka je wurin gwamna. Amma wannan ɗan aiken shi da motar da ya shigo da shi ɗin sananne ne, don haka da ya isa buɗa muku hanya ɗaya za a yi, ba a tunanin wai wane ne wa menene, kawai wannan an san shi ɗan aikin gwamna ne, da cinkayen motar da ka za sa wannan tana ci, don haka kawai direct za ka isa. To haka abin yake, da ka kauce ma na manzon Allah, wallahi baka isa wurin Allah. Shi a ɗan aiken, in ka bi shi ko isa, in ka ƙibi na yi, wallahi ba za ka isa ba. Shi manzon Allah zai isa, wanda suka bi shi za su isa. Abu ne mai sauƙi ga wanda Allah ya fahimtar kuma yana neman gaskiya, amma ya yi tashin kiyama matsala ga wanda bai gane ba da wanda Allah maɗaukakin sarki bai shirya da shi. Wani da ka ce mai annabi ya ce, sai ya ji cewa wallahi shi gidansu ba a yi haka, in yayi haka nan matsala ta samu. Kaga wannan ya yi son yau kiyama ta tashi da ya saba ma uwar shi da baban shi da yanne ne da kanne ne da sarakunne ne da sauransu. Wani abokai ne ma ya tabbatun wa'annan abokai waɗanda da su ke amfana da shi suke amfana. Wani ba ma wannan ba, ɗiya fa da ya haifa. Ka subhanallah. Ba za a bi shari'a ba saboda yara ɗiya ne kan ransu ya ɓaci. Wani ba ma wannan ba, matan da ya aje shi accin su shi ashan su ba abin sunna, don me? Hajiya ba ta son abin sunna, madam ba ta son abi sunna, uwar gida ko amarya ba ta son abi sunna. Don haka ba a yi, sai dai a shiru, yana ji daidai na bai. Ka zama matsala malam. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. Abin aiki ne malam, ba ƙarami ba, ba yadda muke tunani abin ba. Kai ta faɗin Muhammadu manzon Allah ne, amma kullum annabi aka ce ga sunna shirin ka ya ɓaci. Tun tsure baki, ka ji abin bai yi ba. In kai wallahi yanzu mutane za a damu da kai, za a ce kai kaza ne. Ko baka bi sunna ba sai an ce kai kaza ne. Ko baka bi sunna ba sai an yi faɗa da kai, sai an yi gaba da kai, sai ka samu maƙiya, kuma sai an yi tsegumin ka wallahi, kuma sai an yi ma kwanton ɓauna. To gara ma ka bi sunnar. Duk abin da za a yi ma, a yi maka mai dalili, ka samu sakamako, ka samu kaza, ka samu kaza, ya yi ma sauƙi. Ko mi ka yi, ka dibi su waɗanda ba su biyar sunnar saboda mutanensu da ƙabilarsu, yaya sun ƙare da mutanensu lafiya? Ba ƙare da mutanensu lafiya. Kuma ba su bar, babu wanda ake cewa ana wai kowa na so ne gare su, tabbatun garin su, a ɗakin su ma uwa guda uba guda akwai ƙiyayya, uwa ɗai uba daban akwai ƙiyayya, uba guda uwa daban akwai ƙiyayya. Kuma ba sunna ake bi ba, kowa shashancin shi yake yi. Da kaga kare kare addini, kuma addini ne ake wannan da dukkan gaina haka nan bai gane ba ne ko babu shirya addini an bai so. Ka barin siyasa ta zo ka gano ana saba ma uwa da uba.